Gatan Marayu TV. Barka da zuwa a wannan gida. Don shi ne zuwanka na farko, yi ƙoƙarin ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing. Tare da babban baƙonmu da taken gudunmawar tsaro a mahangar shari'a ta Musulunci. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulullah wa ala alihi wa ashabi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kuna tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Gatan Marayu TV, inda yau muke tare da bakon malaminmu kuma a babban alaramma a wannan gari namu na Magarya Mai Tarko a Gusau a jihar Zamfara. A inda ya kawo mana ziyara a wannan tasha ta Gatan Marayu TV, inda muke so mu tattauna da malam ga abin da ya shafi sha'anin addini namu insha Allah, kamar yadda masu sauraro za su ji da ikon Allah. Malam, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da zuwa a wannan tasha mai albarka. Da fatar malam za ka zo mana da, ko in ce ka zo mana da goro wanda za ka ba wannan tasha ga duk wanda ke sauraron mu domin ya ƙaru kuma ya fa'idantu.
Insha Allah. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai ikon kowa da komi, wanda shi yake rayawa, shi yake kashewa, wanda ya ƙaddara muna haɗuwa a wannan wuri, wannan ziyara da ni kawo a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda malam ya yi bayani cewa ni ɗalibin ilimi ne, ɗan uwa, wanda ana gwagwarmayar neman ilimi a tare. Na kawo ziyara a wurin malam. Bayan haka ya nemi cewa in samu wata nasiha wadda zan gabatar ga 'yan uwa musulmi, duk da ƙarancin ilimi da nake tare da shi. Amma dai ita nasiha, Annabi Rahama alaihi salatu wassalam yana cewa, "Ballighu anni walau aya." Isan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙon musulunci matsayin ka na musulmi, ko da da aya ne. Na'am.
Na'am, da yake ‘yan uwa masu kallon da sauran ba mu gabatar da malam ga maudu'in da ya kamata mu yi bayani akan shi ba. A farko da ikon Allah, malam, muna son ne mu ɗan maka tambayoyi a ƙarƙashin wannan maudu'i namu na tambihi a musulunci. Tambihi a musulunci. Malami, za ka ce a halin da muka samu kanmu a wannan jiha tamu ta Zamfara ga halin tsaro da kuma ‘yan uwa, a matsayinka na matashin addinin musulunci, na sani kamar da ka faɗa kai mutum ne na gwagwarmaya ga addini, ga cewa fafutuka kowa da ya gane addini da yara da manya da ƙanana, kamar da kake ta yawan karantarwa a makarantun matan aure da makarantun yara ƙanana. Malam, me kake kallon wannan tashin hankali musamman a wannan yanki namu?
Na'am. Inna alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Dangane da jarabawar da za a iya cewa duniya take ɗauke da ita gabaki ɗaya, halin da ake ciki na tashe-tashen hankula, al'amari ne wanda yake mai girma, wanda al'amarin ya kai babu abun da za a ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin jarabawa mai girma, yanayin kashe-kashe da ake fama da su tare da garkuwa da mutane da kuma duk wata hanya ta kasuwanci wanda da noma da kiwo, wanda hanyoyi ne waɗanda mutane suke bi bayan Allah suna neman abinci. Amma an wayi gari wannan abubuwan saboda tashe-tashen hankula, Komi ya dakata, hatta da'awa, karance-karance, wa'azoza, maƙaloli da ake shiryawa ƙarƙashin jagororin addinin Musulunci, malamai, abubuwa duk sun dakata a wasu wurare saboda wannan tashin hankali. To wannan abu da yake faruwa al'amari ne wanda yake sananne a wurin malaman Musulunci, kuma tsararre ne bisa ga ƙaddarawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya ƙaddara haka, ya kuma tsara gudanar haka. To a nan nasihar da nake son in yi muna dangane da faruwar wannan ƙaddara da ta jarabawa da muke fama da ita, zan kasa abubuwan kamar kashi uku. Kashi na farko shine mu san a matsayinmu na musulmi, wannan jarabawar da muke cikinta Allah ya tsara haka, la muhala haka sai ya faru. Babu wata hanya da bawa zai bi ya kauce ma faruwar wannan al'amari in Allah ya ƙaddara sai ya faru da shi. Domin yana daga cikin ashratus sa'a, alamomin tashin alƙiyama, wanda Annabin Rahama alaihi salatu wassalam ya sanar da mu cewa a ƙarshen zamani duniya za ta ci karo da fitintinu kaloli daban-daban, wanda yake tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, lalle babu makawa haka sai ta faru. To a nan kai musulmi ana son ka fahimci abun a maskantar shari'a. Abu na farko. Abu na biyu, idan haka ta faru, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da haka za ta faru, wace hanya za ka bi lokacin da Allah ya nuna maka faru haka? Abu na uku, matsalar da rayuwar mutum za ta iya samu in bai bi abun da Annabi ya ce ba lokacin faruwar wa'annan fitintunan. Kamar yadda ni ce, kashi na farko, ƙaddara Allah Subhanahu ta'ala zuwa ga bayan shi na kasancewar jarabawa gare su abubuwa ne guda biyu. Hukuncin Allah ga bayan shi hukunci ne guda biyu. Na farko akwai ƙada'u kauni, akwai kuma ƙada'u shar'i. Ƙada'u kauni yana da bambanci da ƙada'u shar'i. Allah Subhanahu ta'ala ya sanar da mu abin da yake nufi da ƙada'u shar'i da kuma ƙada'u kauni a cikin littafin shi mai girma Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki yana cewa dangane da ƙada'u shar'i, yana faɗa a cikin Suratul Isra, yake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, cewa Ubangijinka yayi hukunci ba za a bauta ma kowa ba sai shi, ko kuma gada a bauta ma kowa sai shi. To a nan malamai suka ce wannan ayat Allah yana magana qada'u shar'i ne. Da Allah ya ce ya hukunta, idan ka duba duniyance zaka ga wasu suna bauta ma Allah, wasu kuma ba su bauta mai. Kuma gashi an ce Ubangijinka ya hukunta ga a bauta ma kowa sai shi. To amma akwai masu bauta mashi, akwai wanda ba su bauta mai. To kenan qada'u shar'i ne, ba qada'u kauni ba. Dangane da kuma qada'u kauni, hukunci na Allah Subhanahu ta'ala ga bayan shi wanda zai game su, ko abu na daɗi ko kuma mara daɗi, jarabawa mai kyau ko kuma mara kyau gare su a mahuskantar su. To a nan akwai qada'u kauni wanda dole ne abun su ya kasance ga kowa, ko mutum na so ko bai so. Allah Subhanahu ta'ala yana cewa shi dai har yanzu a cikin Suratul Isra yake cewa wa qadaina ila bani Isra'ila fil la tufsidunna fil ardi wa la ta'alunna uluwan kabira, cewa mun hukunta ga banu Isra'ila za ku yi ɓanna a cikin ƙasa, za ku yi ɓanna a cikin ƙasa ku banu Isra'il. To a nan sai malamai suka ce wannan hukuncin na Allah qada'u kauni ne, hukunci ne wanda dole haka ɗin sai ta kasance, wanda kamar yadda malaman Musulunci suka ce, malamai masana tarihi sun ce wannan ɓannar da banu Isra'ila Allah maɗaukin sarki ya ce za su yi bisa ga doron ƙasa, wasu daga ciki sun gabata, wasu kuma suna cikin gabata, kuma za a cimma wasu a gaba.
Kenan malam, idan na fahimce ka, kana son ƙara mana bayani ne akan wayannan alƙada ɗin guda biyu.
Na'am.
Mu fahimci cewa kamar yanzu yanda mu muke ganin cewa kamar laihin gwamnati ne.
Na'am.
Ko kasawa gwamnati ce, tana kallon 'Yan ta'adda suna ta kan hare-hare tun ba su da ƙarfi har sun yi ƙarfi.
Na'am.
Kaga wannan kenan nuna da wata ƙaza'u ce wanda Allah ya riga ya kaddara dai, ko da shugabannin nan su sa hannu ko ma kar su sa hannu, wannan abin da sai ya faru.
Ƙwarai da gaske.
In muddin kana raye za ka ga wannan abu, ko dai zama shi ajalinka, ko kuma zama to a bayan wucewar abin za ka rasu, ko kuma kai ga ƙarshen abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Nan na fahimci kawai abin dai qada'u ne wanda da la mahalata laha, babu makawa dai, sai dai wannan lokacin da Allah ya kaddara wannan ta'addancin ya riga lokacin shi yayi, shi yasa muke ganin shi yayi.
Ƙwarai da gaske.
Yaushe zai ɗaukewa kuma wannan Allah ya bar mu sani dai.
Ƙwarai da gaske.
Ya bar kai ne sani.
Ƙwarai da gaske.
Shin zai ɗauke bayan mu wuce, ko kuma a'a muna raye ne zai ɗauke, ko ya abin yake?
Ƙwarai da gaske.
Wannan Allah ya bar ya bar kanshi sani.
Ƙwarai da gaske.
A haka malam, ƙarshen wannan nake so in baka tambaya, kamar halin da muke cikin mu matasan addini, wanda musamman ma dai 'yan uwa da ƙauyuka, irin waɗannan abubuwan ya faru ba tare da an shirya mishi ba, misali na ta'addanci.
Na'am.
Sai gashi muka samu 'yan uwa wasu sai kashi sun shiga harkar sa kai.
Na'am.
Wanda malam, me zaka shiga harkar sa kai ga wanda irin wannan ƙaddarorin da Allah ya riga ya kaddara a kansu?
Na'am. Na'am. Fashi da makami da ake fama da shi da zubar da jini na mutane da keta haddin mata da sauransu. Annabi sallallahu alaihi ya sanar da mu cewa a wani daga cikin sahabban shi yake tambaye shi cewa, ya Rasulullahi, me zaka ce dangane da wanda ya zo ya same ni ya ce in bashi dukiyata? Annabi sallallahu alaihi ya ce gada ka bashi. Ya ce, ya Rasulullahi, me zaka ce idan ya yaƙe ni? Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce, ya Rasulullahi, me zaka ce idan ya kashe ni? Ya ce ka yi shahada. Ce, ya Rasulullahi, me zaka ce in ni ni kashe shi? Ya ce jinin shi ya tafi a haka nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi yake cewa wanda an ka kashe yana ba dukiyar shi kariya, shahada yayi. Wanda aka kashe yana kariyar mutunci ne, shahada yayi a matsayin shi na musulmi. Wanda aka kashe yana ba iyalin shi kariya, shahada yayi. To amma a nan wace hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi mu ba kanmu kariya? Shin mu yi wani surkulle ko mu yi wata shirka don mu kare kanmu? Ba wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Ga ƙa'ida ta musulunci, musulunci bai ce musulmi ya yadda da wulakanci ba. Amma dai a nan abun da ake so shine mutum ya bi hanya ta musulunci wajen kare kanshi. A mallakan makami da ɗaukar bin wasu hanyoyi na shirkace-shirkace, mutum ya ce ya tsare jiki ne, in an harbe shi da bindiga ba za ta kama shi ba. Wannan saɓanin shari'ar musulunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙe-yaƙe na musulunci, wanda a wani yaƙi, in ba na manta ba, yaƙin Uhudu ne, har an karya haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wata hanya don ya kare kanshi, ya sha wani magani ya kare kanshi gada haka ta faru da shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙe-yaƙen da suka yi, aka riƙe musu raunuka, wasu su yi shahada. Ba mu taɓa samu a tarihi sun sha wani magani wanda in an sari mutum da takobi ba za ta kama shi ba, ko in an soke shi da mashi ko kibiya ba za ta kama shi ba. Anas bin Nadar yana daga cikin sahabbai masu girma wanda ya yi shahada a wurin yaƙin musulunci. Tsakanin sara da takobi da suka da mashi da harbi da kibiya, an samu rauni 80 da wani abu a jikin shi.
Ga Anas.
Ga Anas bin Nadar an samu rauni 80 da wani abu a jikin shi, wanda har ma a hadisin, siyaƙin hadisin, har su sauran sahabbai ba su iya gane Anas bin Nadar ba, sai wata uwarshi ta zo ta diba, ita ma inda ta gane jikin shi wani tambo da akwai a jikin shi sananne a wurinta, shi na sa ta gane shi. Amma kwata-kwata ba ta iya ba wanda ya iya gane Anas bin Nadar, saboda ko ina an yi mashi rauni.
Saboda jikin ya lalace, jini da sauran.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sau ɗaya bai taɓa ce masu su sha wani magani ko daidai da ƙayawar ga in sun taka gada ta soki jikinsu ba, ko wani garin icce.
Ko wani ice, wani garin ice.
To wancan yaƙin addinin musulunci ne, shahada suka yi. To wannan kuma faɗan da ake yi yanzu ba yaƙi ba ne na addinin musulunci, faɗa ne na ƙabilanci. Faɗa ne na ƙabilanci. Don haka ba a hana mutum in azzalumi ya tunkaro shi ya nemi kare kanshi ba, amma ya kare kanshi a tafarkin addinin musulunci. Mutum ya bar jikin shi a haka yadda Allah ya halicce shi. Halas ne a shari'ar musulunci mutum ya riƙa makami don ya kare kanshi daga azzalumi, amma ba tare da ɗaura wani guru ko wata laya Ko shan wani magani da nufin in an sari mutum ko kuma an harbe shi ba za ta kama shi ba. Wannan bai magani.
Kamar malam da na fahimta, akwai wanda na gani an kashe shi, ma'ana su 'yan ta'adda sun same shi bayan an ta ruwan wuta da shi.
Na'am. Na'am.
Ƙarshe dai sun kashe shi ta hanyar su hau mashin, suna hawan kai ne, ana babbanke kanshi bisa mashin.
Ƙwarai da gaske.
Amma ko da ya rasu ga rauni ga jiki ne, abin da ake cewa guraye ga jiki ne, layu ta ko ina ga jiki ne. Kuma sannan san ji ana cewa ya yi shahada, ya yi shahada.
Ƙwarai da gaske.
Malam, ana shahada cikin yanayin irin wannan yanayi da yake ciki?
Wannan ba daidai ba ne. A mafuskantar shari'a musulunci tabbas wannan ya faru ko bara, bana ma irin haka ta faru. Wani bawan Allah wanda ya tafi daji zai yi aiki, wannan 'yan fashin suka fantsamo musu, wanda an tabbatar da dai sun ta harbi ne, harbin da suka yi mashi bai kama jikin shi ba. Amma daga ƙarshe tun da Allah ya rubuta mai wannan mutuwar dai sai ya yi ta a ran nan. Sai gashi sun ta harbi ne ba su kashe shi ba, da bindiga suka sa mashin suka ture shi, da ya faɗi daga ƙarshe sun kai ta goga waya ne a salansan mashin. Suka kuma kwankwace mai kai, sun ka mai raunuka ga kai, haka ne ta Allah ta zo mashi. Wanda dama ita mutuwa dai mun san bata da makawa. Ta mutu wa in ɗalal mada, fa yadur rada, tusibuka hatman wasalat aw agabat. Wani malami yana cewa zaka mutu wa in ɗalal mada, ko da zamani ya tsawaita gare ka, fa yadur rada, hannun nan dai na mutuwa, tusibuka za ta same ka, hatman ta yi jinkiri, hataman wajibi ne za ta same ka, wasalat ta sadu da kai, au agabat ko ta yi jinkiri. Wanda duk ya mutu bai gaggawa ba, wanda kuma ya tsaya bai yi jinkiri ba, lokacin shi ne bai ba. Don haka wanda zai ɗaura wasu layu a jikin shi a matsayin su suke ba shi kariya, in an harbe shi ba za a same shi ba, wannan shirka ne. Kuma addinin musulunci, Alƙur'ani, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana ayoyi da dama cewa duk wanda ya mutu yana shirka da Allah subhanahu ta'ala, to makomar shi wuta, azzalumai ba su da wani mataimaki. Don haka a nan gada wajen neman mutum ya kare kai ne daga wannan musiba wadda ba ta da makawa in Allah ya tsara mutum, mutum ya yi wasu shirkace-shirkace, daga ƙarshe mutum ya mutu babu imani, ana kiran mutum ya yi shahada, ya shahada, to bai yi shahada ba. Wanda duk ya mutu matsayin mushriki bai yi shahada ba a musulunci. Wanda duk ya mutu a jiki ne yana ɗauke da layu da ƙudurin cewa su suke ba shi kariya ba Allah ba, to wannan ya mutu mushriki kuma ba shahada yi ba. Shahada musulmi yake shahada, lahiyayyen musulmi, ba kwaru-kwarun musulmi ba. Ƙwarai da gaske.
Malam, a ƙarshe me za ka ce ga hukuma? Yancin hukuma shine tun da gwamnatin tarayya har zuwa ta jiha ko local government, a ƙoƙarin kawo ɗauki a halin da al'umma suke ciki a matsayinsu na me ake cewa haƙƙinsu ne.
Na'am.
Haƙƙinsu ne kafin ma kai da a cikin gida ka ce ka kare kanka, ya kamata a ce hukuma ta ɗan shigo ta ɗan maka kariya da sauransu.
Na'am.
Malami, za ka ce da yawan addu'o'in da mu muke yi, sai mu dinga cewa la'antar manyan mu za mu dinga yi.
Na'am.
Allah ya watan wane shugaba ko gwamna ko kuma shugaban ƙasa, ai sun san halin da ƙasa take ciki, ba su kawo mana agaji da sauransu. Malam, wannan maganganun da sauransu, shin za su iya kawo mana sauƙin abubuwan ne ko ya abun yake, malam?
Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Lalle babu ko shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda Allah ya ba shugabanci kiwo ne Allah ya ba shi. Kuma babu ko shakka za a wayi gari a ranar da Allah subhanahu wataala zai tambaye shi dangane da kiwon da ya ba shi. Wanda duk Allah ya ba jagoranci, sawa'un jiha ne ko ƙasa, to duk wani wanda an kan musguna mawa ba bisa ga shari'ar musulunci, tsarin shari'ar musulunci ba, laifi yayi, Allah ya ce a mashi haka nan an kai mashi, to Allah zai tambaye shi wannan shugaba. Da haka duk wannan zubar jinin da aka yi ta yi ana kashin al'umma, tabbas Allah zai tambayi shugabanninmu game da wannan. Amma mu kuma ba a umurce mu da mu riƙa zunduma musu zagi ba. Addu'a ya kamata mu riƙa yi. Addu'an nan cewa Allah ya shirya muna da su. Wannan addu'ar da take nan muna nan muna yi yau da gobe, yau da gobe, ɗayan biyu ne: ko dai Allah ya shirya muna da su, ko kuma Allah ya tafiyan muna da su ya kawo mana na daidai da mu. Domin mu kanmu waɗanda ake jagoranta muna da matsaloli na rayuwa daban-daban. Shi zagin shugaba, gan mutum ya ruɗu da cewa ƙila ko malam wane na yi. Idan malam wane na yi, annabi ya koyar da shi haka nan?
Malam wane ko wane ne zai iya yin kuskure, ya sani ko bai sani ba, amma kwata-kwata ƙarƙashin shari'ar musulunci zagin shugaba ba abu ba ne wanda a daidai. Gan mu ruɗu da cewa ai malam wane da malam wane suna zagin shugabanni, wannan ba daidai ba ne. Sannan kulawa da waɗanda ake jagoranta tabbas haƙƙin shugabanni ne, dan Allah zai tambaye su. Akwai abubuwa biyar waɗanda malaman musulunci suke ce ma ad-daruratul khams, lalurori guda biyar waɗanda duk shugaban da bai iya kiyaye waɗannan lalurorin biyar ba ga waɗanda yake jagoranta, to ƙarƙashin tutar shari'ar musulunci bai cancanta ya zan shugaba ba. Abu na farko, akwai abun da ake ce ma hifdhuddin. Malamai suna cewa hifdhuddin, a kiyaye ma al'umma addininsu, a wayi gari kowa yana addinin musulunci cikin natsuwa ƙarƙashin jagorancin shugaba. Wannan abu na farko kenan a gurguje. Abu na biyu, akwai hifdhun nafs, tsare rayuka na al'umma. A wayi gari ƙarƙashin jagorancin shugaba ya kula da al'umma tai, ba a kashe su, ba a cin mutuncinsu. Wannan wajibin shugaba ne, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan. Abu na uku, akwai abin da malamai suke ce ma a hifdhul mal, kiyaye dukiya, a tsare ma al'umma dukiyarsu. Ba za a zo matsayin 'yan ta'adda, mutane na zaune su lahiya lau, ba su taka ba, ba su zubar ba, a kwashe musu dukiya a yi ta tafiya da ita. Irin wannan hali da muke ciki, a kwashe dukiyar mutum, kuma ma wani a ɗauke shi a je da shi daji a je a ta musguna mai, kuma a ce wasu kuɗi nan gida sai an zo an tallaba, wani a sai da gida ne, wani a sai da gona te, a yi karo karo, wani ma sai an haɗa da bara a tai a an so mutum. Wannan Allah zai tambayi shugaba game da wannan. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, akwai abun da malamai suke ce ma tahriru aqlil insani, tace hankalin mutum. Duk lokacin da an ka wayi gari hukuma ta bar shaye-shaye ya fantsama a cikin mutane, to ɓanna za ta yawaita. Malam, ina mai tabbatar maka bisa ga bincike na shari'ar musulunci da bincike ma na zamani, ya tabbatar da kashi 90 na bala'in da duniya take faɗawa ciki illar shaye-shaye ne. Illar shaye-shaye ne. Mu ce kashi 90 ko kuma kashi 50 cikin 100 matsalar da duniya take afkawa ciki illar shaye-shaye ne. Duk lokacin da mutum ya yi shaye-shaye, yanzu waɗannan 'yan fashin dajin, kowa ya tabbatar da shaye-shaye suke yi, miyagun shaye-shaye.
Mafi yawan su shaye-shaye suke.
Har allurar shaye-shayen nan ana yi zamanance, wanda lokacin da mutum ya wannan shaye-shayen bai ganin kima kowa, zuciya ta ta bushe, hankalin shi ya ɓace, komi zai iya yi. Don haka tahriru aqlil insani, a tace hankalin mutum, a tabbatar da hukuma ta tabbatar da ƙasarta, jiharka, ƙasarka ba a shigowa da kayan shaye-shaye. Hanyoyi waɗanda an ka datse, hukuma ta sa an datse, ba a shigowa da kayan shaye-shaye. Abin da zai baka mamaki akramakallahu, wannan zamani da muke ciki, tare da cewa ƙasar nan tamu tana da iyakoki waɗanda an datse su, amma gashi ana shigowa da makamai, ana ta'addanci, ana shigowa da kayan shaye-shaye. Shin ina matsara waɗanda akan iyakoki waɗanda gwamnati ta aje, ina suke?
Wanda haƙƙinsu ne kuma su tsare.
Haƙƙinsu ne kuma su tsare, ina suke? Sai a wayi gari shugaba ya zo midiya yana ta bayanai cewa abubuwan nan, wani ma ya ce sun yi ƙarhin shi, wani kuma ya ce akwai laihin talakawa ciki da sauransu. Shin shi ina haƙƙin da Allah ya ɗora mai na waɗannan iyakokin na ƙasa waɗanda an ka datse? Ina bayin Allah nan suke samun makamai? Ina suke samun kayan shaye-shaye? Abun tambaya ne wannan. Don haka wajibin shugaba ne, abu na huɗu, ya tace hankalin al'umma ta, ya zamanto an hana masu shaye-shaye. Yanzu da za a hana waɗannan shaye-shayen, da abubuwa sun ragu. Yanzu ko da a nan cikin gari sai ka samu matashi wani sai ka ga ya haukace. Illan mice? Wani da ka tambaya sai a ce maka shaye-shaye ne ya haukatar da shi. Wani gari, wani ƙauye, wani yaro ya yi shaye-shaye, ya hwaɗi, ya yi kamar ya mutu. Kwanan nashi bai ƙare ba ya tashi. An ka wayi gari, wani dattijo ya ce, kun ga irin wannan faɗuwar da ya yi, wata rana in ya faɗi ba zai tashi ba. Kuma haka ta faru, wata rana ya yi wannan miyagun shaye-shayen ya faɗi, sai dai aka ɗauki gawar shi. A nan garin ma wani bawan Allah ya mutu sanadiyar shaye-shaye. To kai shugaba, me za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala dangane da faruwar irin wannan abu? Na biyar wanda malamai sun ka ce wannan daruratul khams, wanda shi wajibin shugaba ne ya kiyaye ma al'umma tai, Akwai hifdun nasab, a kiyaye dangantaka ta mutane tun daga auratayya, a tabbatar da duk aure wanda za a yi ƙarƙashin shari'ar musulunci aure ne ingantacce ba haramtacce ba. Duniya, Allah subhanahu ta'ala ya sanya hukunci mai tsanani dangane da abin da ya shafi zinace-zinace. To duniya yanzu ta cika da zinace-zinace. Ita ko zina, ɗan zina guda zai iya jawo bala'in da zai iya halaka duniya ma gaba ɗaya. To yanzu zinace-zinace ana yin su barkatai, musamman akwai waɗanda shaiɗan ya ruɗe su, suna ganin zinan nan wani ita ce bokaye sun ce in ya batta dukiyar shi za ta ƙare. Don haka shi yana yin zinan ne matsayin dukiya ta gada ta ƙare. Ka ji wannan malam.
Wani kuma huɗubar shaiɗan.
Wata huɗubar shaiɗan.
Subhanallah.
An waye gari wani yana zina, boka ne zai ce ya riƙa zina da matan aure. Da haka shi ko da yaushe matan aure yake zina da su. Malam, wannan zamanin ana zinace zinace da matan aure barkatai.
Ko jiya na ga bidiyo ana cewa wani yaro yana ta zina da ƙananan yara.
Ka gani? Wani boka ne zai ce ‘yan mata, wani boka ne ya ce zawari zai riƙa zina da su, wani boka ne zai ce mahaukata ma zai riƙa zina da su, wai da zummar gara dukiya ta ƙare. Ya ɗan uwa musulmi, ina ka mance da hukuncin Allah a kanka? In yayi za ka samu dukiya, za ka samu. In bai yi za ka samu ba, ba za ka samu ba. Kuma dukiyar nan ba ita take nuna kai wani mai girma ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. Dan nan za ka ko ka batta ko ta bakka. Ka'idar dukiya kenan, ko ka batta ko ta bakka. To abun mamaki malam, Allah ya tsare mu na imanin mu, ya tsare mu daga sharrin shaiɗan. Abun mamaki, wani in kasuwa zai je malam, an waye gari ko ya hau mota, in ya manta bai yi zinan nan ba sai ya je ya yi ta, sannan ya dawo ya hau mota a tafi. Saboda bokan shi ya ce mai in bai yi zinan nan ba ya tafi kasuwan nan ba zai samu ciniki ba, ba zai samu riba ba. Ya ɗan uwa musulmi, ka zo ka tafka wannan bala'i, an waye gari ka hau mota ta yi haɗari kai ta mutu, ka mutu, me za ka ce ma Allah subhanahu wataala? Wa'annan abubuwan suna daga cikin fitintunu waɗanda suka cika duniya. Don haka abun da yake wajibi gare mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama dai ya karantar da mu cewa waɗannan abubuwan za su faru dan ashraqus sa'a ne, cikar duniya da fitintunu, wa'annan jarabawoyin da ake fama da su. To babu radda za a waye gari a ce sun ƙare, sai dai in sun bar wani yanki, wani yanki kuma zai kamu, ana can ana yi. Da haka duniya za ta ƙare ne da waɗannan fitintunun, kamar yadda muka yi imani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Da haka wajibinmu mu musulmi, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, abinda za mu yi, mu mai da al'amarin mu ga Allah ta hanyar addu'o'i tare da tsarkake zukata. A yi addu'o'i a tsarkake zukata, a riƙa cin abincin halat. Duk matsayin da Allah ya aje ka, ka nemi halat, ka ci halat. In ka yi addu'a, Allah zai karɓa. Ka yi addu'an nan da ikhlasi da natsuwa da kuma kyautata mu'amalarka tsakaninka tun daga malamai, ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da malamai, ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da iyalinka, ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da maƙwabta, abokan kasuwa, maƙwabta na gona da sauransu. Duka waɗannan ana neman a kyautata. Domin yana daga cikin musibar da muke fama da ita ta zamani malam. Musulunci ne muna faɗin shi a baki galibi. Sai ka ga mutum musulunci haba-haba, amma in ka tuntuɓi maƙwabci ne za ka ji ya ce bai jin daɗin zama da shi. Ga musulunci, ga algusu wajen kasuwanci, ga musulunci, ga cin iyakar gona, ga musulunci, ga saɓa ma mahaifa, ga musulunci, ga ƙin zumunci. Ya za mu zauna lahiya? Ya za mu zauna lahiya? Waɗannan abubuwan ma suna ƙara jawo muna fitintunu. Don haka wannan abun mu fahimci cewa jarabawa ce wadda Allah ya kawo muna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a wani hadisi cewa Allah maɗaukin sarki ya ƙaddarta abubuwan da za su faru ga halittu ne tun daga farko har ƙarshe. Tun gabanin ya halicci halitta da shekara 50,000, Allah ya rubuta duk abun da zai faru da halittun shi. Da haka wannan tsari ne na Allah, wannan abun bai da makawa. Dan ashratu sa'a ne, alamomin tashin alkiyama ne. Sai dai mu ta addu'a, mu kyautata ibada, mu mai da al'amari ga Allah, mu nemi ilimin addinin musulunci, mu kyautata al'amura, mu ta roƙon Allah, wala Allah, Allah ya kawo muna sauƙi.
Allah kawo mana sauƙi malam. Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƴan uwa masu kallon taron ba hirar mu da malam baki ita kenan ba. Insha Allah ta'ala ku yi mana subscribing, ku yi liking, za ku ci gaba da samun wa'annan hirarraki tsakaninmu da malam insha Allah ta'ala.